Bai shiga ba, amma kuma bai ɗaukan musu komai ba. Amma a lokacin da suka kama shi, da sun doke shi ma kaɗan sun kai wa hukunci, ba za mu yi baƙin ciki ba. Muna tare da su unguwa ɗaya, ba mutunci ba komai, amma su kama shi su yi masa wannan wulaƙanci, babu dubayya ba komai. Duk abin da babu dubayya aikin banza ne.
Hajiya, menene ainihin abin da ya faru?
Abin da ya faru, wallahi tallahi yaro ne suka haɗu da ƴaƴa makota. Wallahi ɗin nan ka sani sarai ba za mu ɓoye maka komai ba wallahi. Ina kwance wallahi ba wanda ya san ma ya fita daga gidan nan. Ba wanda ya san ya fita daga gidan nan, kawai sai hayaniya muka ji.
Da daddare kenan ya
Da daddare ya fita. Wallahi ina kwance ba mu san ya fita ba, wallahi sai hayaniya muka ji. Hayaniyar da muka ji ana kawa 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 kawa, mu kuma wallahi mun ɗauka ko shigowa aka yi. Da muka fita sai muka je muka tarar sakamakon wannan yaro shi muka je muka tsinta jina jina. Sun masa wulakanci na kin karawa. An yanke 'Ya'yan unguwa ne, kuma asalin farko mai gidan shi ya fara.
Suwaye kenan suka masa?
Mai gidan shi ya fara. Musa shi ne mai gida da kuma 'ya'yansa su suka yi masa wannan wulakanci. Suka ɗaure shi kamar abin nan da ƙafarsa da hannunsa suka haɗa suka ɗaure, kuma suka sassare shi, kuma suka sa gishiri a gurin. Sannan ya jefo wa 'yan unguwa saboda suna zuwa gurinsa suna katantanwa yana ba su, shi ma ya faɗa. Dan ina salati ina komai ina cewa ruwa ike son su ba su sha. Suka ce ba za su sha ruwan ba, za su ba shi ba. Har an ɗebo ruwan za a ba shi, aka daki abin ɗiban ruwan aka zubar da shi. Da kuɗinsa kuma a jihu suka kwashe masa. Kuma wa'anda suka kwashe masa
Amma ku hajiya, yanzu wannan mataki kuka ɗauka a matsayin ku na iyayen yara?
A matsayin wa'annan yara mu wallahi da wallahi mun ɗauka mu ba mu yadda ba su a fitan mana da haƙi. Saboda jini ba aikin banza ba ne. Ai ba su suka halicce shi ba, Allah ne ya halicce shi. Me isa suka ɗau doka a hannunsu? A ya wani irin?
Akwai wani saɓani ne tun can da tsakaninsu da mai gida?
Akwai.
Yau, menene saɓanin?
Gida ba. Gaskiya da 'yan unguwa. Saboda sun taɓa rigima da ɗansa, suka kama shi suka ringa dukansa, suka ɗauko wuƙa akan za su kai masa, shi kuma ya abin nan ya samu shi ma ya karɓi wuƙan ya sami yaron nasa. To tun a wannan lokacin suka kai shi ƙara aka ɗaure shi. Wallahi tallahi ba abin da ba mai ba sakamakon maƙautaka.
Ya taɓa zuwa gidan gyaran hali ne?
Wa taɓa zuwa.
Waye ya kai shi?
Shi ya kai shi. Da ya kai shi sai da wata 8 akan ɗansa. Ba abun da ba mai ba saboda mu duba haƙƙin makotaka a wa juna sulhu. Ice bai yadda ba. To tun a wannan lokacin yanzu cikar burinsa akwai 'ya'yansa uku akan haɗa wannan duka. Suka dinga dukansa kaman bawa. Ko dabba ce aka yi mata haka ba a yi mata wulakanci ba. Akwai 'ya'yan Sabo guda uku.
Ku zuwa yanzu akwai mataki da kuka ɗauka na sanar da 'yan sanda?
Ƙannan ubansa sun ɗauka. Ƙannan ubansa sun ce ba su yadda ba, don shi wanda aka shiga gidan nasa ma aka ce ya abin nan ɗan da suka shiga gaba ɗaya ga gidansu. Ga gidansu.
Amma kuma kamar ana cewa wasu daga cikin abokan yaran suna ce yunƙurin ɗaukan doka a hannunku. Kuna ganin idan aka yi haka kamar zai haifar da ɗa mai ido?
Mu za mu ɗauki doka a hannunmu? Mu za mu ɗauki doka a hannunmu? To me muke da shi da za mu ɗauki doka? Su da suke gadara, mu ko da muke da Allah da ma'aiki kuma mu ba mu ɗauki komai ba. To kuma menene? Su da suke da ɗaurin gindi?
Mun gode.
Hakika ni kanwar mahaifiyarsa ce.
To ya abin ya faru?
Misalin ƙarfe 3:50 na dare da ya wuce. Kanwata ta kira ni a waya, ta yi min 3 miss call. Na ɗaga. Na ce me yake faruwa? Ta ce ba ku ji hayaniya ba? Na ce a ina? Na ce mun fara jin hayaniya a waje. Ta ce ku leko ku buɗe ƙofa. Da muka buɗe ƙofa muka fito sai muka tadda Masa'udu cikin jina-jina a ƙulli. Muka tadda wani yaro ɗan maƙocin mu Alhaji shi ma a ƙulli. A cikin yaran sai wani ya fidda sanda sai ya dake shi. Ni kuma gigice wannan da nai sai na yi ƙoƙarin shiga gidan wanda suke claiming ya shiga musu cikin gida. Sai nake cewa gidanka suka shiga? Sai ya ce eh, sun shiga mun gida har sun wa yaro na jini. Na to zan shiga sai na ga yaron nasa a tsaye da alamun an yanke shi a fuska ne, amma ni ban ga taban da yake bayansa ba. A lokacin da ya ga su ne masa wannan dukan, ya shi ma ya tabbatar yaran suna dab da hanyar mutuwa. Sai yake ce min a cikin waɗanda na sani ban san wani ɗan sanda ba. Na ce na sani akwai mutum ɗaya a Jakara. Sai yake cewa in kira shi, sai na ce bani da kati a wayata. Sai ya ce to bari in sa miki. Ya tambaye ni namba kati na, shi Musa wanda suka shiga mai gidansa kenan. To na ringa kiran wancan ma'aikacin wayan shi a kashi ban samu ba. A wannan lokacin ana haka ana haka, Yaran suna za su ja su a kafa ko za su ja su a ƙasa har su kai su division. Sai ga ɗaya daga ciki an ce an samu wayar 'yan sanda, ga su nan sun taho. To a wannan lokacin har 'yan sanda suka zo, yaran nan ba su daina dukansu ba. Duka na rashin imani, na fitar hayyaci. Tabbas Mas'udu ya shiga wa Musa gidansa tare da ɗan makoci, amma da ya shiga bai ɗau komai ba. Kuma sannan da ya shiga ya yi bayanin ni ne Mas'udu ɗan gidan Halima. Au kai ne suka ci, ya ce eh ni ne. Da Alaji da ƙannansa suka haɗu. Suka
Amma da ba su yi yunkurin kamar misali na kasta matarsa ba kamar yadda aka faɗa?
Gaskiya bai wa matarsa komai ba, don inda ya yi za a faɗa, ita gaskiya ɗaya ce bi ba. Amma dai ya yanki ɗansa gashi na gani. Ya soki ɗansa a baya ban gani.
Amma me ya shigar da shi gida?
To shi Masa'udu ya zo ya ce wa ɗan makoci ya ranta masa kuɗi. Sai ya ce mishi ba shi da kuɗi. Amma kana son kuɗi? Sai ya ce eh, sai ya ce to zo mu shiga gidaje da yake cikin unguwan nan. Da aka tashi tsautsayin sai ya faɗa gidan Musa. Da suka shiga gidan Musa, yaro sai yake kiran uwarsa yake cewa umma umma, sai ta ce menene, sai ta ce an, sai yake cewa an shigo. To da suka taso suka fito sai suka tadda Masa'udu. Kai ya aka ka shigo mana gida? Sai ya ce Alhaji ne ya sako ni. Ya ce min a nan gidan akwai waya. To gaskiya ko ɗakin da suke kwana ma Masa'udu bai shiga ba.
Mun gamu da wani abin takaici da ya faru a unguwar Kwalwa. Iyalai suna kwance a cikin zaman lafiya a gidansu, aka samu wani ɓata gari ya haura ya rufe fuskarsa, ya kawo matar gidan sara. Allah ya taimaka ɗanta matashi ya fito, ya zo ya tattare su da kama kokawa, shi ma ya sassoki ɗan nata. Aka zo dai abin da ya faru dai, aka zo aka kira 'yan bijilanti, suka zo aka kama shi, su ma zai musu ta'addanci dai. Allah ya taimake su suka ɗan sassama shi. Abin da ya faru dai ba daɗi, gashi aka zo cikin alhini. To mu abin da yake damun mu a cikin yanzu, shi wannan mai gida ma yanzu yana hannun hukuma, wanda mu abin takaici ne, shi da aka zo za a hallaka iyalinsa, za a ci masa zarafi, to amma yanzu yana hannun hukuma, shine ba mu san me ake nufi ba, shine halin da ake ciki yanzu.
To menene da yaushe ne abin ya faru?
Abin ya faru cikin dare, cikin dare wajen 3 zuwa sama.
An ce kamar sata suka shiga.
Sata fashi suka shiga ma, sata fashi kenan. Tunda da makami aka je, a yafi ƙarfin sata, sai dai a ce fashi. Tunda abin da aka je da makami za a soki matar gida da yaran gida sun fito ana kokawa, ai ba sata ba, sunan abin fashi kai tsaye.
Yaran gidan ne suka yi sanadiyar kama wannan ɓata gari?
Yaran gidan su suka yi kukan kura suka riƙe wannan ɓata garin da akwai matasa, aka zo aka mika shi ga yan bijilanti kamar yadda doka ta tsara, in ka ɗau doka a hannu, su kuma yan bijilanti suka yi abin da ya dace, za su mika hukuma shi. To me ya faru dai da yaran dai shine da abin da a halin da ake ciki.
Mu yan unguwar Kwalwa mun zo mun samu labarin cewar abubuwa sun faru marasa daɗi a unguwar nan tamu. Sannan kuma gaba ɗaya community sun haɗu akan cewar wannan abin da yake faruwa dama a cikin unguwar matsala ce wadda tuntunin dama muke ta ƙoƙarin yaya za a yi maganin wannan matsalar da take faruwa a cikin wannan unguwa ta unguwar mu, saboda akwai unguwanni da yawa wanda sunayen sun riga.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, ina so ku ba da hankalinku a nan game da wannan bidiyo da na gani. Wato abin da ya bani mamaki matuƙa shine akwai abin da nake so in mana nuni ne akai. Me nake so in mana nuni akai shine wato Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa cikin Qur'ani yake cewa wato ainihin wato i'dilu, wato ku yi adalci, wato shine mafi kusa da tsoron Allah. Kuma Allah ta'ala yana cewa wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu taqwa. Kar kiyayyen wasu ya sa ku kasa yin adalci. Ku yi adalci shine yafi kusa da tsoron Allah. A wani aya ma Allah yake cewa wato ku yi adalci ko da walau kana za qurba, ko da wanda yake makusancinka ne in bai da gaskiya kar ka goyi bayan shi. Wallahi yana daga cikin abin da ya lalata society a yau. Ka wayi gari mutum naka ya yi laifi ka ɓoye saboda baka so a hukunta shi. Wata rana fa kai zai hukunta. In kisa yake wata rana kai zai kashe, in sata yake wata rana dukiyanka zai sata, saboda bai da wata alfarmar da za ka rafa masa asiri saboda wai naka ne. Although ko da yake Bahaushe yana cewa wai hannunka baya rubewa ka yanke kayar, amma ba yana nufin cewa ka goyi bayansa ba ne. Yanzu wannan mata da kuke gani tsohuwar nan, na yi mamaki, kuma mutane da yawa a media da suka yi sharing wannan saƙon Sun yi mamaki kuma sun yi tir da Allah wadai kan cewa suna sane da kanta take cewa ya haura musu gida. Yau yaro ya haura gida da makami a hannunsa, su kuma sun ɗauki mataki. Ya although ɗaukan doka a hannu ba daidai ba ne. Abinda suka yi na ɗaukan doka a hannu ba daidai ba ne. Wata amma ta sani cewa kare kansu suka zo yi suka ɗauki wannan matakin. A nan ba ta ganin laifinsa na haura gida, tana ganin wannan laifin shine ƙarami, ɗaukan dokan a hannu shine babban laifi. Yaushe ɗanka zai je ya haura gidan mutane ya ɗauka masu ya yi ƙoƙari da makami a hannunsa? Duk wanda fa gan shi da makami a hannu, to wannan fa yana nufin cewa yana so ya kisa ne. Domin idan kana da makami a hannunka, tuhuma ce ta ƙoƙarin kisa. Yau a doka ko zuwa kai gidan wani ka je ya maka duka a gidansa, kai za a ba da laifi don me ya kawo ka gidan shi? Laifinka ya fi girma. Haka mu ba wa 'ya'yanmu tarbiyya na ƙwarai, kar mu dinga goyon bayan su akan abin da ba daidai ba. Wallahi ni na san kes ɗin da aka yi, yaro ne fa ya yi kisan kai har sau biyu, ya kashe wani ya sake kashewa, aka ɗauke shi aka yi shi prison. Wai uwar yaron ta zo bayan yaron ya yi shekara ɗaya ko ɗaya ne ko biyu da a prison, ta zo tana bin kamun kafa zuwa ga manyan garin a sako mata ɗanta. A sako mata ɗanta. Ni na san kes ɗin da aka yi, manyan gari sun yi doka cewa duk wanda aka kai shi da laifi kaza a kawo shi a hukunta shi. Waɗanda aka wakilta don su kamo wanda za a hukunta ya sai wani laifin, daga cikinsu akwai wanda ya yi laifin, amma shi wanda aka ba wa damar ya kamo shi, shi yake ce mishi ya gudu saboda yana da alaka da shi. Abin da ya kashe Najeriya kenan. So in dai ana son ƙasar nan ta gyaru, dole sai an yi ba sani ba sabo. Yanzu ku duba irin wannan fa talakawa ne, to ina ga abin da ake shafi manyan shugabanni. Idan yau aka wayi gari yaron shugaban ƙasa ko gwamna ya yi laifi, a ce wai saboda dan gwamna ne ba a hukunta shi, ga talakawan ma ba sa so a hukunta nasu. Wallahi in kana da ɗaya abin da ba daidai ba, ba wai ba ka son sa ba ne, amma za ka yi kaman ba ka son sa. Shine abin da Bahaushe yake cewa wai ka so naka duniya ta ƙi shi, ka ƙi shi duniya ta so shi. Ba abin da ake nufi shine sai ka yi kaman ba ka son shi zai zama mutumin kirki. Idan ka nuna mai soyayya to zai lalace. Abin da Bahaushe yake nufi kenan, ba yana nufin ka kiranka ba ne. To wannan fa'ida daga cikin matsalolinmu nake ganin ya dace in mana tambihi, in ja hankulanmu. Wallahi tallahi wannan ba zai taɓa kai mu ya bulle da mu zuwa ga tudun mun tsira ba. Dole in namu yayi ba daidai ba mu hukunta shi, kuma ba da goyon baya a hukunta shi, mu nuna cewa shi ya jawo kanshi. Domin yanzu da shi yayi kisan, da shi ya je kashe kiran wani, da misali yayi nasara ya kisa, me za su faɗa? Da duk suna cikin matsala. To amma wayanda aka shiga musu gida sun yi ƙoƙarin kare kansu, kuma ya shiga gida ta katanga, kuma kun confessing cewa ya shiga gidan. Wato amma kuma kuna still kuna ƙoƙarin ku yi demanding one right a kansa, ku kuna nuna cewa kuna son sa. To gaskiya mafi yawanci yana daga cikin abin da ke mai da mu baya, wanda zaka zo ka samu hukuma tana so ta yi gyara, amma bata samu haɗin kai daga irin mu ire-iren mu ba, ya za ta yi gyara? Misali ya yi je ya yi laifi, kun zo kun ɓoye shi a gida, kun nuna ba bai yi ba, ko kuma kun kare shi kun ɓoye shi, to ta yaya za a yi a gyara society? Yanzu duk wani yara da suke sara su karatu, duk mutanen an san su suna da iyaye, kuma gidajen ubanninsu suke kwana. Amma me yasa? Sun samu goyon bayan iyayensu. Wasu, ban ce duka ba, akwai wanda bayan da suka iya ne, amma wani a gidan uban shi zai kwana kuma ya fita ya je sata ya dawo. Ai a ka'ida ya kamata kuɗin ka ɓarawo ne ka nuna wa hukuma shi don ka tsira kai ma, don wata rana kai ma ba zai barka ba. Da saboda haka wannan sako ne zuwa ga bayan Allah, kuma na ga ya dace in wannan tambihi. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu daman gyarawa. Assalamu alaikum wa ƴan uwana musulmi masu kallo da saurare na, bayan wannan sako akwai muhimmin sako da nake da shi zuwa ga masu bibiyan mu a kullum, wanda in wasu abubuwa sun taso lokaci bayan lokaci mukan tuntuɓi al'ummar da suke bibiyan mu don mai musharaka cikin alkhairi. Akwai bayan Allah da muke da su ƙarƙashin foundation namu, in abubuwa sun taso mukan nemi taimako domin taimakon wasu bayan Allah, musamman wanda suka buƙaci mu taimaka musu. To a yau ma alhamdulillah muna tafe da buƙatu kaman guda biyu zuwa uku. Muna so wasu bayan Allah muke ƙoƙarin mu samar wa jari. Mace ta farko, duka kuma mata ne. Mace ta farko ita mijinta Da Kirista ne, sai Allah ya masa rasuwa, kuma ya ba wa addinin Musulunci gudunmawa sosai. Kirista ne da ya zo ya musulunta, kuma ya zo ya fara wa'azi, ya kuma ƙoƙarin dawo da ‘yan uwansa Kiristoci Musulunci, sai ya samu iftila'i ta rashin lafiya, sai Allah ya masa rasuwa, ya mutu ya batta da yara takwas ita a yanzu haka. So kwanaki mun nema mata taimako wajen wasu bayan Allah na abin da za su ci, sai muka yi ta ƙoƙarin ganin, sai muka yi musu alƙawarin cewa in Allah ya yarda za mu samar da jari gare su, tunda muna da fama da mutane da yawa. So ba za mu iya zamanto cewa mun ɗauki ɗawainiyar mutane ko da yaushe ba saboda yawan masu neman buƙata. To sai muga dabarar da za mu yi shine irin wa'innan mutanen wasu suke da ƙwarewan kasuwanci ko wata sana'a wanda zai sa zai rage musu yawan buƙatu a wajenmu, sai ya zama duk abin da za mu musu sai irin manyan abubuwa, amma abubuwa ƙanana ƙanana wannan sana'a zai rufa musu asiri. Sai muke ganin ya dace mu samar musu da jari su dan yi kasuwanci domin su riƙe wannan 'ya'yan. To muna buƙatar samar da jari zuwa ga wa'innan iyayen marayu, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi, yake cewa as-sa'i alal armala wal miskin kal Mujahid fi sabilillah wa kal qa'im alladhi la yaftur wa kas sa'im alladhi la yaftur. Annabi ya ce mai ƙoƙarin taimakon bazawaran da mijinta ya rasu, bare ma irin wannan bazawara da ya kamata a mai da hankali akai, wanda kar a zo a waye gari sun koma ruwa. To kaman mai jihadi ne da ɗaukaka kalman Allah, kaman mai tsayuwan daren da baya bacci, kaman mai azumin da bai taɓa shan azumi, ladansa, girman ladansa yana kaman wannan ne, in ji manzo Allah. Saboda haka wannan baiwa Allah muna so mu samu masa da jari aƙalla da bai gaza naira 100,000 ba. Kuma mun san akwai jama'an da za su iya wannan taimakon. Kuma in Allah ya yarda wannan sako zai isa, kuma lokacin da za a isa, duk wanda yake da buƙata ya wannan taimako, za mu ba da account number kamar yadda muka saba bayarwa a baya, kuma za mu ba da number waya domin in kana buƙatan ƙarin jawabai, in ma kana so kai magana da su ne, za mu iya haɗa ka da su kai magana in Allah ya yarda. To muna so mu samar da wa kamar mutum biyu jari. Duk da dai akwai wasu a gefe, to amma muna so mu fara da wayannan saboda gwargwadon yanayin halin da ake ciki da sauransu. In taimakon ya samu da yawa, to za mu yi ƙoƙari mu ƙara faɗaɗa abin. So muna so insha Allah ta'ala wannan baiwa Allah mu musu alƙawarin za mu samar da jari don su kasuwanci. To in Allah ya yarda wannan jari muna so mu samar wa kamar mutane biyu a ba su 100,000, 200,000 kenan. Wanda yake da wannan hali bai taro sisi, wanda kuma yake da halin da zai taimaka gaba ɗaya yana buƙata ya yi wannan aiki don taimakon su, to ga account number da za ka iya saka wannan taimakon naka domin taimakon wa'innan bayan Allah. Account number shine 00098999393. Suna account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin Jaiz Bank, 00098999393. Asadul Islam Da'awa Foundation, Asadul Islam Da'awa Foundation, Jaiz Bank. Domin neman ƙarin jawabi game da wannan abu, za mu ku iya neman mu a wannan namba ko ta WhatsApp. Ta WhatsApp za a same mu, ba wai kira kai tsaye ba, shine 091 54 76 9254. To kai tsaye insha Allah ta'ala za ku iya samu kuma ku yi magana da mu domin taimakon wayannan bayan Allah da suke neman taimako, domin a taimaka musu san su tsaya da kafafun su riƙe wayannan marayu. Kuma muna buƙatan wanda ya sa ikhlasi kai saboda Allah, kuma Allah da kai saboda shi zai biya ka lada, zai kuma maka sakayya. Irin waɗannan mutanen muna da su da dama, wasu lokuta har daga kiransu yana mana wahala saboda babu abin da za a taimaka musu saboda yanayin halin yau da kullum. So muna buƙatan Allah subhanahu wata'ala wanda ya taimaka da taro sisi, Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ka sanya mashi wannan a mizani, kuma ka sa zama sadakatun jariya gare shi. Muna fata alkhairi ga mabiyanmu masu kallon mu sauraron mu, Allah ya ba ku ikon taimakawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.